أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A daidai wannan lokaci, insha Allahu, zan gabatar da wannan nasiha da jan hankali zuwa ga ɗaya daga cikin malamai a ɓangaren Izala, Dr. Mansur Sokoto, sakamakon wasu maganganu da ya yi, wanda waɗannan maganganun suna da fiskokin da da a dube su da dama, kuma a yi wasu tunani wanda yake tabbatar da akwai son zuciya da kuma rashin fahimtar girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin al'amuran. Amma kafin komai, a wannan jan hankali ne da nasiha, saboda mutumin da yake da furfura ba za a zo a ɗagan mai ba a haushi da abubuwa waɗanda mu ba mu son mu wani abu ya haɗo mu da mai furfura. Mun fi son waɗanda suke cikin dagan, waɗanda suke ganin cewa da su kare waɗanda suke taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to su su fito cikin dagan a yi gaba da gaba da su. Idan sun fito cikin dagan an yi gaba da gaba da su, daga nan kuma sai a fahimci gaskiya. Amma shigowansu cikin irin wannan dagan dai sa abin da ba mutum ya saba ba ya shiga cikin wannan wato ziri din. Amma wannan nasiha ne da jan hankali da tunatarwa, lita iya ha uzunin wa'iya, domin shi Dr. Mansur Sokoto yana daga cikin wanda a cikinsu suna ganin dattijo ne shi da shi da Dr. Sani Rijiyar Lemo na Kano da ire-irensu. To ba mu son a ce sun shigo cikin wannan dagan, amma idan sun shigo muka tasa su a gaba, muka ce za a yi fito na fito da wannan abubuwan da suke fito da shi domin kare jama'ansu ɗin, to wallahi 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 akwai kunyata wanda ba yi da iyaka wannan kunyata. Kuma ba da mu ji kunya ko nauyi na bi ta kan kowane mutum ba akan abin da ya shafi alfarman manzon Allah. Ya ku jama'a, kusan cewa wato wanda ake dagan nan a kansa, me yasa muka ƙi ji muka ƙi gani? Ba mu bacci ko da yaushe, kawai tunaninmu shine mu ba da kariya ga manzon Allah dangane da wannan barahasa da muke ciki da waɗannan fitinannun mutane. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shige wanda za a taɓa shi musulmi mumini ya ja baki ya yi shiru. Allah Ubangiji ya faɗa a cikin Suratun Nisa'i: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Babu wanda zai zama cikakken mumini sai idan ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine alƙalinsa, sai idan ya yarda da duk abin da Annabi ya hukunta yana kan wannan abin 100% kuma baya da ja baya da jayayya. Sannan ba zai ji ƙaiƙayi a zuciyansa ba dangane da abin da manzon Allah ya hukunta da abin da Allah ya hukunta, dai sallama ya miƙa wuya sallamawa. Mun sha yin bayani a cikin karatuttukan da suka gabata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah cewa yayi a haƙƙinsa: afallahu an kalima azinta lahum. Allah ya maka afuwa, me yasa ka musu izini? Akwai abun dubawa a waɗannan ayoyin Ƙur'ani da yawa, wanda idan ka duba ayoyin Ƙur'ani cike suke da yanda Allah Ubangiji yake girmama Annabi, yake kambama Annabi, wanda Allah shi ya halicci manzan Allah, Allah shi ne ya ƙagi manzan Allah. Amma Allah in zai yi magana da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba yi magana da manzan Allah da siga irin na rashin girmamawa. A'a, sai dai ka ji Allah yana karrama shi, yana girmama shi. Misali, afallahu an kalima azinta lahum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai munafukan da suka zo suka nemi izinin su zauna kar su fita yaƙi. Annabi ya san uzurin da suka bayan na ƙarya ne, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce shikenan, sai ya bar su, bai ce dole su fita ba. Da kuma Annabi ya ce su fita, ba za su fita ba. Amma shi Allah ya so a ce Annabi ya ce su fita, domin tun daga lokacin sahabbai su gane cewa waɗannan mutane fa kafirai ne, a zuciyarsu babu imani, ba su tare da manzon Allah. Allah da dai magana da Annabi sai ya ce: afallahu anka ya Rasulullahi, Allah ya yafe maka, lima azinta lahum. Wannan afallahu anka din kalma ne na girmamawa, sabila da Annabi kar ya ji ga Ubangiji na mun mu'ataba, ga Ubangiji yana ce me yasa na yi izini. To tun kafin Allah ya yi aradin abin da za a tambayi manzan Allah me yasa yayi izinin, Allah ce ma Annabi: afallahu anka lima azinta lahu. Wanda wannan idan muka duba da mu ga yana cike a cikin Alkur'ani a ko ina, yanda za mu ga yanda Allah Ubangiji yake magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da girmamawa: la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun.
Masana suka ce duk Qur'ani babu yanda Allah Ubangiji ya yi rantsuwa da wani halitta sai da manzon Allah shi kaɗai. Duk wani halittan da kaga Allah ya yi rantsuwa da shi, to idafa ce rantsuwan, ainihin jawabul kasamin ba wannan abun bane zatinsa. Kamar misali da Allah ya ce wadduha, ba da hantsi ake so a yi rantsuwan ba, ana so a yi rantsuwa ne da manzon Allah. Ma wadda aka rabbuka wa ma qala shine dalilin. Ko misali mu duba wan najmi iza hawa, menene jawabul qasami din? Ma dalla sahibukum wa ma gawa. Kaman Yasin wal Qur'anil Hakim, menene jawabul qasami din? Innaka laminal mursalin. Allah farantsuwa yake yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana girmama shi, yana kambama shi, yana ce lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Saboda haka magana a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba magana bane adi da zai na gudana tsakanin yake gudana tsakaninka da wasu, ka zo kana magana a janabin manzon Allah ka yi irin wannan usulubin ko ka ɗauki irin wannan tsara ɗin. Magana a janabin manzon Allah akwai ladabi da yake bukata. Magana a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai adabu da yake bukata. Idan misali Allah a cikin Qur'ani ya ce ma manzon Allah, ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ya kai annabi ka ji tsoron Allah. Allah ya faɗa ma annabi a cikin Alƙur'ani. Kai sai ka ce to ai na gani a Alƙur'ani Allah ya ce ma annabi ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, sai ka zo ka ce ma annabi ka ji tsoron Allah. Wannan maganan su'ul adabi ne ga manzon Allah mafi muni, wanda abinda Harqus yayi kenan ko Zulkuwaisira abinda yayi wa manzon Allah kenan, yace ka ji tsoron Allah. Kaga dai kalman ka ji tsoron Allah a zahirinsa kalma ne wanda adi, wanda in aka faɗa wa mutum ma an masa nasiha ne. Amma da yace ka ji tsoron Allah ko yace ma annabi ka yi adalci, annabi yace wai hak kai tonka inni Muhammadu Rasulullahi ban yi adalci ba, wa zai yi adalci? Sayyidina Umar ya zara kansa kali zai raba kansa da gangan jikinsa. Daga ƙarshen manzon Allah ya ce ka bar shi, a tsotsonsa akwai waɗanda za su fito kaza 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 kaza. Wannan hadisin dai na Khawarij. To zaka ga magana a janabin manzon Allah wani abu ne wanda yake da girma. Amma abin da zan yi raddin akai wani takaitaccen bidiyo ne da na ga ɗaya daga cikin waɗannan malamai a ɓangaren salafiya, shi Mansur Sokoto, ya saki wannan bidiyon, sai ya bani mamaki, sai kuma na daɗa ganin rashin iliminsa, na daɗa ganin rashin dattakonsa, na daɗa gane cewa wato suna da wani alliance a tsakaninsu na muhalafa akan ba za su taɓa bari abuwa yadda sha'anin manzan Allah ba. Amma idan baku da wannan muhalafan, babu yanda za a yi. An taru domin a nuna ma wannan mutum iyakansa dangane da yanda yake sakin baki akan manya-manyan bayan Allah, sakin bakin har ya kai shi ga ya saki baki akan manzan Allah. A taro a nuna masa yatsa, a ce masa ba daidai bane wannan abu, kun fito kuna ƙoƙarin ku kare shi. Amma dai kafin komai ina son zan saka bidiyon yana yi insha Allahu, ina ba da amsa gwargwado har zuwa lokacin da in Allah ya yarda za mu abin nan insha Allah.
Wani zai ce to ai ko kuna zagin waliyai, babu zagin waliyyi. Duk wanda kaga mun zaga kake zaton sa waliyi, waliyin shedan ne. Amma waliyan Allah ba mu zagin su. Su kuma waliyan Allah sifar su babba ita ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Duk wanda bisa ga imani irin nasa.
To anan ya ce ana cewa suna zagin waliyai, amma duk wanda aka ga suna zaga ba waliyan Allah bane, waliyan shaidan ne. To kalubale a nan da farko shine, waye ya baka lasisin kai zagi ma? Ai zagi haramun ne, kowane ne, ko da dodanni ne na mushrikai, annabi Allah subhanahu wataala ce kar a zage su. Kar ku zagi dodannin wanda suke kira dodannin da ake kiran su koma bayan Allah. Su masu dodannin sai su zagi Allah da gaba ba tare da ilimi ba. Zagi haramun ne. Idan zaka kira mutane zuwa ga Allah, ba ta hanyar zagi zaka kira su ba, ba ta hanyar cin mutunci zaka kira su ba, zaka kira su ne udu'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Yau idan Allah Ubangiji zai ce ma annabi Musa izhab ila fir'auna innahu tagha, ko izhaba ila fir'auna innahu daga faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Fir'auna fa cewa shi Allah ne, ma alimtu lakum min ilahin ghairi ana rabbukumul a'la. Amma Allah Ubangiji ya ce ka je gurin Fir'auna ka faɗa mu Fir'auna magana mai daɗi. Allah bai ce ka je ka zazzagi Fir'auna ka lalla'anci Fir'auna ba. Amma zai yake cewa duk waliyan da aka ga suna zagin su, to kaga sun tabbatar da cewa suna zagin. Dama muna son mu tabbatar da zagin, to gashi kuma Mansur ya tabbatar da cewa su ɗin nan masu yin zagi ne da ashariya ga waɗanda ba su yarda da su ba. To a takaice dai zagi ba ɗabi'an mumini ba ne, hatta kafirai Ga abinda manzon Allah sallallahu Allah ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah summa ablighu ma'mana. Ko da mushriki ne ya zauna da kai, yayi zamantakewa da kai, to kayi masa kyakkyawan istijara, kayi ta masa wa'azi da maganganu masu kyau har sai ya ji maganan Allah, sannan kuma ka isar mishi da abin da ya kamata ya ɗauka wanda zai gane cewa addinin musulunci addinin gaskiya ne. To anan kaga Mansur cewa da yayi su ba su zagin waliyan Allah, suna zagin waliyan shaidan ne. To ya fara cewa waliyan Allah su ne allazina amanu wa kanu yattaqun. Bari mu ɗan ƙara jinsa kaɗan sai mu ɗaura daga yanda ya tsaya.
Kuma yana da takawa, waliyi ne, kuma babu zaginsa. Amma wanda ya karkatar da addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya gurbata shi da shirka, ya lalata shi da bid'a, ya mai da haskensa duhu, wannan abin zagi ne kuma ba waliyi bane. Tare da haka muku ba zagi muke, mu da bai da gaskiya, kuma ruwanmu da zagin kowa. Kuma arsalnaka alaihim hafiza in alayka illa albalagh.
To anan da kace ku kuna zagin waliyai ne waɗanda suke ƙoƙarin su dishashi hasken Allah, su dishashi hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su yaɗa shirka da biɗa. To ya ku yan uwa, ku san cewa a gurin su idan sun ce shirka, ya kamata mu fahimci menene shirka a mafhumin su, mustalah ɗin su. In sun ce shirka, me suke nufi? Idan sun ce shirka, su fa ba suna nufin mushrikai ne masu bautar Lata da Uzza ba, suna nufin kunzumin al'umman manzon Allah ne, as-sawadul a'zam, su ne mushrikai din. Idan sun ce biɗa, ba suna nufin biɗa bane da yake mu'arada da sunna, a'a, suna nufin biɗa ne da ya saba ma fahimtansu da abin da ransu yake so. Yanzu a nan idan muka je muka duba duk ayoyin da suka yi ta kawowa domin su nuna cewa ba a neman taimakon wani koma bayan Allah, suke ƙoƙarin su hana a nemi taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka duba da mu ga mafi yawa wannan ayoyin an saukar ne akan mushrikai, ba akan musulmai aka saukar da ayoyin, akan mushrikai aka saukar da ayoyin. Sai su ɗauko suna neman suna mayar da annabi shine dodan, sai suna mayar da su kuma su ne musulman da suke mu'arada da dodan da ake bautansa. To ya kamata mu fahimci me suke nufi da shirka, ya kamata mu fahimci me suke nufi da biɗa. Misali, zaka ji suna cewa wa minan nasi man yattakhizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Sukan kafa wannan da shi akan san manzon Allah ko akan san waliyan Allah, wanda kuma wannan an saukar ne akan mushrikai wanda suke riƙan Lata da Uzza da Manata da sauransu. Har yanzu idan ka ji an sun ce biɗa, to ba suna nufin biɗa bane wanda take kishiyantan sunna, suna nufin biɗa ne da bai dace da abin da su suke so ba, sabila da su sun mayar da sunna uniform ne na gidansu. Duk wanda bai saka wannan uniform ɗin ba, to ko a ina ya fito sunansa ba ahli sunna ba, sunansa mubtadi'i. Sun mayar da sunna shine abin da su suka yarda da shi. Idan dai ba su yarda da abu ba, to ko me ka aikata ya ishe su aibi, ya ishe su tsiraici. Su mayar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata abu ta son zuciyarsu, ya ishe shi aibi, domin sun mayar da kawai son zuciyarsu shine sunna. Yarda da abu da suka yi shine sunna, abin da ba su yarda da shi ba ba shine sunna ba. Wanda kuma idan an je an duba menene sunna, sai a ga ayyukan manzon Allah, halayen manzon Allah, maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, takrirat na manzon Allah, siyar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da makamantansu. Wanda idan aka je kuma za a bi sunna ta wannan mundalakin, sai a ga to ai kalman sunnan bai dace da su ba, domin idan an duba da a ga menene suka kawo suka raya daga cikin sunnoni, sai a ga babu. Menene suka yaƙa daga cikin bid'o'i, sai a ga babu. Kawai iyakan abin da suka kawo na sunna shine abin da suka yarda da shi, shine a kafirta musulmi, a hana tawassuli, a hana tabarruki, a hana istigasa, a hana son annabi da sauransu. Wannan shine sunna a fahimtar su fa, wannan shine sunna a fahimtar su. Yanzu misali mu ɗauki ra'id, jagoran da shine wanda ya yi jihadi, jihadi ɓangare biyu, ya yaƙi bidi'a kuma ya yaƙi shirka, ɗan Fodiyo kenan. Ɗan Fodiyo a cikin littafinsa Ihya'u Sunna wa Ikhmadul Biɗa, a duk ƙarshen fasali na littafinsa Ihya'u Sunna, kowane ƙarshen fasali sai ya yi abin da a gurinsu shirka ne. Sai ya ce bijahin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, dan alfarman annabi, ina neman taimakon annabi. A duk ƙarshen fasali. Shi ne wanda kowa ya san za'im ne na yaƙan biɗa da yaƙan shirka. To a gurinsu ɗan Fodiyo fa mushriki ne fa. A gurinsu Duk wani wanda ya saba da fahimtar su fa mushriki ne kuma dan bid'a ne, duk wanda ya yarda da tawassuli ko ya yarda da tabarruki. Kuma yanzu idan an je an nemi maganganun magabata din da aga sun yarda da tawassuli, sun yarda da tabarruki. Misali Dan Fodiyo ɗin, Allah ya gafarta masa. Dan Fodiyo, ka ɗauki littafin sa ko ka ɗauki kasidansa, daliyansa da yayi, halli masirata nahwa taibata musi'a li azura qabla al-hashimi Muhammad lamma fashara yahu fi aknafiha wa takammasha al-hujjaju nahwa Muhammad gudirtu an hamilu dumu'a muwabbilan shauqan ila zaka nabi Muhammad in qila liman za yashuquka fil wara. Idan muka duba waɗannan baitocin a mafhumin su da yanda su suka fahimci sunna, zallan shirka ne a gurin su. Dan Fodiyo tantirin mushriki ne a gurin su, tantirin mushriki ne a gurin su Dan Fodiyo. To kaga ashe idan sun ce suna yakan shirka ko suna yakan biɗa, suna nufin suna yakan musulmai ne, dan kowa ya san mu musulmai ne. Babu kalman da muke maimaita shi a rayuwarmu kamar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wannan kuma shine abin da yake cire mutum daga shirka ya mayar da shi musulunci, shine abin da yake cire mutum daga kafirci ya mayar da shi musulunci. To su a gurinsu, ko da mutum yana yin sallah, yana azumi, yana duk ibada, idan dai ya yarda da da a nemi tawassuli da manzan Allah, mushriki ne. In dai ya yarda da da a nemi tabarruki da manzan Allah, mushriki ne. In ya yarda da da a istigasa da manzan Allah, mushriki ne. Wanda wannan magana naku yana mushrikantar da sahabbai, yana mushrikantar da tabi'ai, yana mushrikantar da tabi'u tabi'ina, yana mushrikantar da alqurunul mufaddala, yana mushrikantar da su. Domin idan an je da a samu sahabbai sun nemi taimakon annabi a zamanin da ake karantar da tauhidin da ɗumi-ɗuminta, a zamanin da ba a ma kawo wani abu ba, zallan tauhidin ake yadawa, da mu ga an nemi taimakon manzon Allah kuma annabin bai hana ba. Za mu ga an nemi annabi ya bada ɗauki, annabin bai hana ba. Annabi ya bada ɗaukin, annabi ya yi taimakon ga wanda ya nemi taimakonsa. Mun kawo abubuwa da yawa, amma su yanzu misali mu ɗauki Fadimatu bintu Asadin, mahaifiyar Sayyiduna Ali. Lokacin da aka yi ta yi wafati aka binne ta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dai ya addu'a akan kabarinta cewa yayi: "Ya Allah, ina roƙonka da daraja na a gurinka da kuma darajan sauran annabawa." Annabi ne da kansa ya faɗi haka. Akwai addu'o'i: "Allahumma inni as'aluka bi haqqi sa'ilina", ina roƙonka da alfarman masu addu'a, masu roƙonka. Ga hadisul a'ama, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da tawassuli. Ga hadisin yanda sahabban manzon Allah suka zo suka nemi taimakon manzon Allah lokacin fari, wanda balaraban ƙauye ne ya ce: "Walaysa lana illa ilayka firarana wa aina firarun nasi illa ila rusuli." Ba mu yanda za mu gudu mu zo mu nema a taimake mu sai gurinka ya Rasulullah. Lokacin da musiba ya same mu, gunwa za mu gudu idan ba gurin manzanni ba? A fa zamanin manzan Allah ne fa. A zamanin Sayyidina Umar, Sayyidina Umar yana nuna Al-Abbas, yana ce: "Muna roƙon Allah saboda Abbas, Allah Ubangiji ya ba mu ruwa." A zamanin Sayyidina Usman, ga wani bawan Allah da ya yi ta zuwa yana neman ya gana da Sayyidina Usman, bai samu ganawa da shi ba. Usmanu ibn Hunayf ya bashi wannan hadisin tawassulin: "Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahma, ya nabiyyir rahmati, inni atawajjahu bika ila rabbi." Kaga duk wannan a gurin su su shirka ne, duk wannan a gurin su kafirci ne. Yanzu misali, sahabban manzon Allah da suke rayuwa da manzon Allah, idan annabi ya yi kaki ya tofar, suke tara kakin su shafa a fiskan su. Wannan mara mutunci da yayi wannan batancin ga manzon Allah, idan da a ce annabi zai yi kaki, dai ce ai wannan kazanta ne, a gurinsa shi kazanta ne. Amma sahabban manzon Allah tara kakin annabi suke suna shafawa. Me suke nema a jikin kakin? Me yasa annabi bai hana su ba? Ruwan alolan annabi suke tarewa su sha. Me yasa annabi bai ce ku nemi taimakon Allah, ruwan alola na ba dai amfane ku da komai ba, yake barin su suke shan ruwan alola? Gashin annabi suke ɗauka, annabi da kansa yake raba gashin, ya rarraba, ya rarraba, ya basu, ya ce wane gashi, wane gashi, wane gashi. Layi ma ake annabi ya raba gashin. Me da su yi da gashin? Oh, kana nufin annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar su sun tsaya akan tauhidi ba, ya zo yana karantar da su shirka ta yadda da su sha kakinsa, su sha ruwan alolansa, har fitsarin manzon Allah a sha? Annabin da ake shan fitsarinsa, annabi ne da aka zo kana ce mutum ne kaman kowa, ba za a nemi taimakonsa ba? Yau idan da a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne adi, shan fitsarinsa zai zama abin da zai zama magani? Shan jininsa zai zama magani? Sahabinsa ne fa, jini yana fita a goshin manzon Allah, sahabin ya saka harcensa yana tanɗe jinin da yake fita a jikin manzon Allah. Annabi yana ce ka tofar, yana haɗiyewa. Waɗannan mutane ba su san manzon Allah ba. Saboda haka idan kun ji da kuka ji Mansur ya ce wai suna yakan shirka ne su da biɗa, to su shirka a gurinsu shine a nemi albarkan annabi.
Albarkan annabi kuma a gurin annabi muka ga ya karantar da sahabbai su nemi albarkansa, shi ya raba gashinsa ya ba su. A gurin annabi muka ga ya karantar da ya sunna ma taqririya. Sunna taqririya shine ayi abu a gaban annabi bai hana ba, ina to an sha fitsarin annabi bai hana ba, an sha bawalin annabi kenan ko an sha jinin annabi sallallahu alaihi wa sallama, an cinye kakin manzon Allah ma na kama nukhamatan, ba dai yi kaki ba sai ya faɗo akan hannun ɗayan su fadalaka ala wajhihi, ya maka kakin annabi a fiskansa, annabi bai hana ba. Saboda haka wannan lokon na a hana mutane su nemi albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine abin da su suke nufi da shirka, shine abin da suke nufi da bid'a. Saboda haka mu ci gaba da jin malam buɗe mana littafi.
Kansa sallallahu alaihi wasallam ce masa aka yi ya isar da sako, ba wani abin da yake kansa banda wannan. Da ka iya kan bai bayani cewa wane da wane ba bisa gaskiya suke. Aqida iri kaza da iri kaza ta saba mata annabi. To kaga duk wanda ya zo ya daga darajar wani ai ya kai shi matsayin kafada da kafada da annabi, kun san batacce ne. Ko ba haka ba? Annabi yana gaba da kowa.
Da ka zo kana maganan duk wanda ya daga darajan wani ya mai da shi kafaɗa da kafaɗa da annabi. A wannan ƙadiyyan fa, kafin wannan mujrimin mutum da aka kama shi yayi batanci ga manzon Allah ya je zuwa ga batanci wa manzon Allah, wasu manya-manyan malamai ya kira, wanda kila su ne kake nufin muna kai su kafaɗa da annabin ko? An ce Shehu Tijjani, an ce Shehu Abdulkadiri, an ce Shehu Ibrahim, an ce Shehu Dan Fodiyo, kila su kake nufi. To dukka zagin da ya musu da batancin da ya musu, babu wanda ya ji mun yi gyaran murya muna ba da kariya ma Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani ko Shehu Dan Fodiyo, babu wanda muka ba shi kariya. Muna ba da kariya ne ma annabi. Kuma mu laifin da ya yi a gurinmu ma shine haɗa su da ya yi ziri ɗaya, sabila da mun san a gurinsa Shehu Tijjani mushriki ne, a gurinsa Shehu Ibrahim mushriki ne, a gurinsa Dan Fodiyo mushriki ne, Shehu Abdulkadir mushriki ne. To sai ya ɗauko annabi sukutum ya saka shi a cikin zirin waɗanda yake auna musu zagi, yake auna musu ƙazafi da ashare ashare da batanci. Idan fa wannan shine mafi girman laifin fa. Mansur Isa Yalwa ne ko ai Mansur Sakkwato, ka ji tsoron Allah. Muna kiranka da ka ji tsoron Allah. A cikin lamarinka babu tsoron Allah a ciki. Ga furfura ya fito maka, amma kuma wannan furfuran ya kamata ya zama maka izina na ka fahimci Allah, ka fahimci manzon Allah, ka fahimci cewa babu wanda za ka yi abu dan ka burge shi. Dan galibi wanda furfura ya fito masa baya yin abu dan ya burge mutane, yakan yi abu domin sanin gaskiya kawai. Amma babu gaskiya cikin wannan maganar da ka faɗa. Wane ne muka ɗaga shi muka kawo shi kusa da manzon Allah? Hasali ma duk wanda kaga muna tare da su ɗin nan, muna tare da su ne don mun gansu da manzon Allah. Wallahi da ba mu gansu da manzon Allah ba, da ba mu tare da su. Kuma wannan gumurzun tun da aka fara ba a ji mun kira sunan wani shehi ba, annabi muke kira, annabi muke kira, annabi muke kira. Saboda haka ba muna magana ba ne na maganan wani shehi, muna magana ne na maganan manzon Allah. Mai gaskiya kuma ya fito ya faɗi gaskiya, wanda kuma ƙarya yake so ya goya ma baya, to ya goya ma ƙarya baya, amma kuma wallahi ya shaida yana ƙasa, ya shaida da wallahi baya da nasara, wallahi baya da galba, sabila da ba a taɓa manzon Allah Allah Ubangiji ya bari ba. Mu iyakan abin da dami shine abin da muke da iko, mu yi raddi, mu faɗakar, mu wa'azantar, mu zakkarar, mu tunatar da gwamnati, mu ce a saka ido akan wannan al'amari, a bi kadin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ba a yi ba, mu ba mu da ikon ɗaukan doka a hannunmu ko ɗaukan mataki a hannunmu, amma muna da Allah, kuma mun san Allah ba zai ƙyale ba, kuma mun san martaban manzon Allah bata taɓa ɗaga kafa ma wanda ya soki wannan martaban ba. Bari ku ji lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai shiga hijjatul wada, yana tare da sahabinsa Usama ibn Zaid. Ya tabbata cikin siyar da littattafan tarihi yadda manzon Allah yake tsananin son Usama ibn Zaid. To he ana tafiya sai zama Usama ya tsaya a baya, annabi ya yi gaba. Annabi yana can gaba, Usama shi kuma ya tsaya a baya ya ɗan yi jinkiri. Sai annabi ya tambaya ina Usama, sai aka ce Usama yana baya. Sai aka ga annabi ya tsaya cak, karafkan ta tsaya, sai da annabi ya jira Usama, Usama ya karasu. Akwai bakin shiga musulunci suna ta san su ga waye Usama, suna tsammanin wani basarake ne, wani babban mutum ne. Kawai sai suka ga wani ne shekarunsa ba mai yawa ba, sai suka ga sifansa ma ba irin na Larabawa ba, hancinsa ba irin na Larabawa ba, hancinsa yankakken hanci, gajeren hanci. Sai wasu a cikinsu suka ce alihazal atfas, gulma suka yi a tsakaninsu, suka yi tsegumi, suka ce saboda wannan mai karyayyen hancin ne a yanzu muka tsaya muke jiran nan. Aka ce wallahi bayan wafatin manzon Allah kaf sai da suka yi ridda, suna cikin wanda aka yaƙe su a yan ridda.
Sabila da abin da Annabi ya tsaya yana jira, sun yi wani magana, wannan maganan kuma suka ne ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so. Saboda haka ba magana ne ake yi na shehi ba, ba magana ne ake yi na wani waliyi ba, ana magana ne na ƙololuwa, alghayatul quswa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kuma da ni da ku da duk duniya mun sani, yau idan da manzon Allah zai bayyana, wannan shaidanin da ya yi maganan ya zo ya tsaya a gaban Annabi ya ce, "Annabi, ni bana neman taimakonka," na rantse da billahil azimi la ilaha illa huwa, sahabban manzon Allah sai sun kau da shi take. In ku ba su kau da shi ba, manzon Allah sai ya masa mummunan lamban da ko Fir'auna ba zai kai shi lamba ba ranar alkiyama. Ka ce ba na neman taimakonka, wani taimako ne Annabi bai yi ba? Kuma yanzu sallan da muke yi ba cikin taimakon Annabi muke yi ba? Azumin da muke yi, zakkan da muke yi, ibadan da muke yi, duk kuna ƙoƙarin ku canja maudu'i daga ba da kariya ga Annabi zuwa magana akan saɓani akan istigasa da tawassuli da tabarruki. Abin da muke so da ku shine ku ajiye maganar tawassuli da istigasa da tabarruki a gefe, ku bari a tabbatar da hukuncinsa na wannan saƙon bakin da ya daga baya kuma ku zo a zauna a yi mukabala a kanta. Amma ba za ku taɓa shagaltar da kwakwalwarmu akan abin da ake yi mu koma magana akan abin da ba a yi ba. Yanzu za ku ji a cikin maganan Mansur Sakkwato ya tabbatar da cewa ya yi amfani da kalmomin da ba su dace ba, amma idansa ya rufe a lokacin. Shi ƙoƙari yake yi ya ba da kariya ma ɗan barkono lalacacce wanda duniya ta yi shaida akan maƙiyin manzon Allah ne kuma ya ɓaci manzon Allah. Mu ci gaba da jinsa.
Ba mu ɗauka haƙƙin Annabi mu ba kowa bai ya ka yi ɓanna. Ba mu kuma ɗauka haƙƙin Allah mu ba Annabi, shi ma kai ka kai ɓanna.
Nan da ya ce ba mu ɗaukan haƙƙin Annabi mu ba mu kowa, in muka yi haka mun yi barna, kuma ba mu ɗaukan haƙƙin Allah mu ba mu Annabi, in muka yi haka mun yi barna. Wannan maganan ƙarya ne. Kun ɗauki haƙƙin Annabi kun ba ma Ibnu Taymiyya, kun ba ma Ibnu Taymiyya ma sama da haƙƙin Annabi. Yana nan a rubuce a cikin littattafan ku, abinda duk kuka hana a yi da manzon Allah kun yi da Ibnu Taymiyya. Duk abin da kuka hana a yi kuka ambace shi da sunan shirka, kuka shirkantar da mutane akai, an kama Ibnu Taymiyya da hannu dumu dumu yana karantar da wannan abu. Yanzu misali maganar laya yana daga cikin abin da in sun ga mutum ya saka laya suke mushirkantar da shi, su kafirtar da shi. Ibnu Taymiyya dumu dumu aka kama shi yana karantar da laya. Layan ma in kayi ka hurga a cikin bakin ka ka haɗiye laya. Abin da takarda ne kila ya je ya lalata cikin mutum ko ya lalata kodan mutum ko ya lalata hantar mutum, amma ya ce ka haɗiye laya. Idan zazzaɓi ya kama ka, ka rubuta wasu sunaye farrat mallat marrat kallat, yana nan a cikin Zadul Ma'ad. Wanda wannan yana cikin nau'o'in abin da suka ce mutane mushrikai a kansu. To maudu'in muhallin niza da kace ku ba ku ɗiban sifofin manzon Allah ku ba wa wani, ba ku ɗiba kun ba wa Ibnu Taymiyya ba. Oh, ai da abin da yake rubuce a cikin littafin ku da shi za mu muku alƙalanci. Abin da yake rubuce a cikin littafin ku, a ce a ɗauko Al'uqudud Durriya, kullum ana karanta ga Al'uqudud Durriya na. A cikin Al'uqudud Durriya waje sama da 100 a cikin Al'uqudud Durriya cike yake da shirka da kafirci. Abin da suka hana suka ce a kar a yi da Ibnu Taymiyya, cewa suka yi yan wuta ma Ibnu Taymiyya da ya cece su daga zaluncin da Allah yake musu. Sai da Ibnu suka siffanta Allah da azzalimi, suka ɗauko Ibnu Taymiyya suka ce shine zai ceci yan wuta. Wannan duk yana ciki. Mu ba mu shagalta da wannan ba sabila da mu burin mu makarantar wannan bara Hasan da wannan rigiman. Idan ba dan yanda ku kuke jawo irin waɗannan abubuwan ba, wallahi babu ruwanmu. Sai dai idan mun ga kun fito da abun fili kuna karantarwa, sai mu tsaya mu yaƙe ku akai. Kuma kai da kake maganan cewa ana ba ma wani matsayin Allah, kana son ana ba ma waliyai matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, waliyan nan da yake nufi fa yana nufin sufaye ne. To bari ku ji, wallahi tallahi idan za a cire sufaye a cikin musulman duniya to babu musulmi ko ɗaya. In dai za a tsama sufaye, a tsama sufaye, a ce babu sufaye a cikin musulmai, sufaye ba musulmai ba ne, mushrikai ne, to duk duniyar musulunci mushrikai ne. A je a ɗauko tasawuf ɗin ɗabaƙan an ɗabaƙin tun daga kan sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, har zuwa kan salafu da khalafu gaba ɗaya, a je a kalli tasawuf a gurinsu. Amma ba ku da adalci, san zuciyanku shine abin da kuke ganin gaskiya ne, duk wanda ya saba muku bayi da gaskiya. To kuna wani matsaya ne wanda wato ba za mu taɓa barin ku ba a kai, wallahi tallahi ba za mu bar ku ba, kuma wallahi sai kun yi nadama. Kuma wallahi wanda yake ikirarin cewa Ya ɗau lokaci yana wani abu na ashararanci, ba ya ce ya ɗauki shekara 20 yana kaza ba, an mutu an bar shi, wallahi ƙarshen sa ta zo. Kuma wallahi duk wanda yake jin wannan dagan tana da sauƙi ya shigo kafa ya saka a ciki, wallahi ƙarshen sa ta zo shi ma. Yanzu kai Mansur Sakwata da kake wannan maganan, kai ka fito ka faɗa abin da shi ya faɗa wa annabin mana, ka fito ka faɗa ka gani, ka fito ka faɗa ka gani. Saboda haka da kaji sun ce wai a ɗauki matsayin Allah kuma a bawa manzan Allah, to suna nufin in kaji sun ce kar a ɗauki matsayin Allah a bawa annabi, to suna nufin as-sayyidu huwa Allah, Allah shine shugaba, ba da a ce wa manzan Allah sayyiduna ba.
Su baka tausayi da mamaki.
Kamar yadda Albani ya ce ba a ce wa manzan Allah sayyiduna, yana nan a cikin sifatu salatin nabi, yana nan a ciki, kar a ce masa sayyiduna, yana nan a cikin rubuce-rubucen Albani. Annabi ma babu ma wani nassin da ya tabbatar da cewa shi yafi kowa a cikin halitta, na nan cikin maganganun Albani. Idan ka ji sun sai kar a ɗauki matsayin Allah a bawa manzan Allah, shine abinda sahabbai suke yi na tabarruki da istigasa ɗin nan haramun ne, kar a yi. Mun karanta a cikin hadisai mabambanta, ya zo a cikin Tarihu Ɗabari mujalladi na 3 shafi na 293, ya zo a cikin Alkamil na Ibnu Athir mujalladi na 2 shafi na 221, ya zo cikin Bidaya wa Nihaya na Ibnu Kasir mujalladi na 9 shafi na 465. Sahabban manzan Allah a Yamama ɗaga murya suke suna kiran sunan annabi, ya Muhammada, suna neman taimakon annabi. To waɗannan kunzumin sahabban manzan Allah a cikinsu akwai Khalid ibn Walid Saifullahi al-Maslul. Wannan kunzumin sahabban manzan Allah duk mushrikai ne kenan, saboda sun kira sunan manzan Allah sun mance da sunan Allah ne a lokacin mushrikai ne su. Lokacin da suke ce ya Muhammadahu, annabi yana raye ko annabi yayi wafati? To su fa abin da suke ɗauka wai ai idan muka je muka dubi maganganun Ibn Taymiyyah, tunda shine ra'id, shine shugaban wanda ya hana tawassuli da tabarruki din da istigasa, ya ce a'a, da a iya neman taimakon annabi in annabi na raye, idan annabi ya yi wafati ba da a iya neman taimakonsa ba. Sai ya je ya makale da wata hadisin da take masa raddi, ya zo da ita cikin Alka'idatul Jalila fi Tawassul wal Wasila, ya makale da hadisin Al-Abbas na Sayyidina Umar, inna kunna iza ajdabna natawassalu ila Allah. Sai Ibn Taymiyyah ya ce wai ai dalilin sa na cewa ba a tawassuli da annabi, annabi lokacin yayi wafati, dalilin sa shine Sayyidina Umar da ya zo cewa yayi lokacin da annabi yake raye muna tawassuli da annabi, amma yanzu annabi yayi wafati muna tawassuli da Al-Abbas baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka wannan dalilin yasa ba za a yi tawassuli da annabi ba lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati. To wannan kunzumin sahabban a yaƙin ahalur ridda ne ake kiran wa Muhammadahu ana neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Gashi nan ga maraji'u nan daban-daban. Asma'u bintu Abi Bakar, a gurinta akwai rigan annabi, jubban manzon Allah, mayafi, kaman mayafi yake, jubba kaman abaya kenan ko, na manzan Allah, wankewa ake yi a bawa mara lafiya ya sha. Ayoyin Alkur'ani kuma ya ce babu wanda yake warkar da cuta, wa iza maridtu fa huwa yashfin. Idan mutum bai da lafiya Allah ne yake warkar da shi. Amma gashi nan suna jika rigan manzan Allah su sha. A'a, sun mance da cewa Allah ne mai warkarwa a lokacin, oho. To su abin da suke ɗauka shikenan, annabi ya mutu, annabi bai da wani amfani. Yau idan ga Imamu Malik nan, sabila da girmama masallacin Annabi, baya saka takalmi yayi yawo a masallacin Annabi. Me yake nufi? Yana nufin rayuwan annabi da wafatin annabi baya bambantuwa wajen ladabi a janabin annabi, baya bambantuwa. Idan ka je jikin mimbarin annabi kafin ka isa jikin rauda, abinda da ka gani, ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku daga muryan ku sama da muryan manzon Allah. Kaga ashe su a wajen su annabi sallallahu alaihi wasallama yana raye, rayuwansa a cikin al'ummansa ba daidai yake da waɗanda suka mutu ba. Waɗannan mutanen fa jahilai ne fa, wallahi tallahi jahilai ne lamba na ɗaya. Wallahi in za a yi muƙabala da su da iya littattafansa aka ɗauko za a yi muƙabala da su, sai an ƙure su an musu zigidir da iya littattafansu. Yanzu cewa da suke annabi ya mutu ya ƙare, don haka ba za a nemi taimakon macacce ba, don haka suke faɗa, suna faɗa ma annabi kalmar macacce, haka suke faɗa wa manzan Allah. Wannan kalma, wannan kalma, wannan kalma, wanda idan ka je ka bibiyi maganganun magabata, yanzu ka ɗauko Ar-Ruhu ma na Ibnul Qayyim, kana son ka auna ka ga shin macece idan ya mutu abin da su suke gani ne? Ba haka bane. Wafatin manzan Allah gaiba ce, ba ya kare bane.
Saboda haka Allah Ubangiji ya tsare mu. Da muka ji ya ce kar a ɗauki sufofin Allah a ba wa manzan Allah, to yana nufin kar a nemi taimakon annabi, kar a yi tawassuli da annabi, kar a nemi tabarruki da annabi sallallahu alaihi wasallama, kar a ce annabi ya fi kowa, kar a na yi ma annabi baitoci irin wanda aka yi a ishiriniya da alburda da hamziya da sauransu. A'a, a bar manzan Allah, annabi ya riga ya isar da sako, kul inna ma ana basharun mislukum. To wannan kuma ƙarya kuke yi. Ku hukunta annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan jahilcin, wallahi ba da mu bar ku ba. Ibnu Taymiyya ma ba haka kuka musu ba. Ibnu Taymiyya ma kun ce bai mutu ba ma. Ibnu Taymiyya ma kun ce bai mutu ba, yana raye. Kullum mala'iku sai sun sako daga sama sun yi dawafi a kabarinsa, haka yake rubuce. Kun ce Ibnu Taymiyya kabarinsa flotin aljanna ne. Kun ce Ibnu Taymiyya yana taimakon yan wuta ya fito da su daga sun. Kun ce Ibnu Taymiyya ku ran kiyama ma cetonsa kuke nema, wa huwal habibul ladzina ju shafa'atahu inda shada'idi fi yawmil majazati. Duk wannan guluwi da kuka yi akan Ibnu Taymiyya, sai an zo ana magana akan manzon Allah, anan ne ake guluwi. To mu gulatu ne akan manzon Allah, hemi mu gulatu ne, mu gulatu ne akan manzon Allah. Allah ya gani ba mu ce ma annabi Allah ba. Allah ya gani ba mu ce ma annabi dan Allah ba. Allah ya gani ba mu ɗauki sifar rayawa ko kashewa mun ba wa manzan Allah ba. Amma mu mun san Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun marra mazalika safihi. Manzan Allah bayi da kini a cikin halittun Allah. Fa huwa allazi tamma ma'anahu wa suratuhu summa safa wa habiban bari'un nisami. Babu wanda ya cika cicif kamansa, ya ma shige cikan. Jista qadran fama amamaka khalqun fawqaka Allah wal baraya wara'u. Duk wani kadarin da zaka ɗauko ka auna manzan Allah da wannan, wallahi annabi ya shige nan. Allah ne kawai sama da manzan Allah. Saboda haka idan kuka ji suna ce an ɗauki sufofin Allah an ba wa manzan Allah, to suna nufin cewa an girmama manzan Allah ne, su kuma a gurin su girmama manzan Allah ba daidai bane.
Duk lokacin da ka ce abi annabi sai sun jayayya, in ka ce a bar kowa abi annabi sai sun yi faɗa da kai. Haka ne ko ba haka ba? Da mun ce a saki kowane tafarki a kama tafarkin annabi, sai su ce ana zagin waliyansu. Sannan in muka dawo kuma
Wannan gaskiya, wannan tsohon dan jagaliya ne gaskiya. Wai da sun ce a saki kowa, da sun ce a saki kowa a kama annabi, sai a ce sun zagi waliyai. To a saki kowa a kama annabi, annabi ne ya zo ya kawo maka musulunci? Ba wasu malamai bane suka kawo maka musulunci? Kai tsaye ka je ka karɓo musulunci a gurin Allah, ka karɓo alƙur'ani a gurin Allah, ba annabi bane ya kawo maka? Wannan kalmar ma jahilci ne ai. Duk wanda ka ji ya ce a saki kowa to makaryaci ne. Shi ma akwai wanda ya rike, ya ƙi ya faɗi wanda ya rike ne kawai. Wa kullum wa lailahu fa barhama mubtalun bi ahmada khairun nasi aini bahai, khairin nasi aini bahai. Kowa da lailansa. In ka ji mutum yana cewa shi ba gwani bane a soyayya, to soyayyan wani abu ne, akwai abin da yake so. Da kuka ce wai a saki, wai idan kun ce wai muna faɗa da sunna ba mu kiyaye sunna, ka faɗa mana wanda suka yi hidima ma sunnan, ba sufaye bane? Ibn Hajar al-Asqalani sufi ne ko ba sufi bane? Shine mafi girman sharhin da aka yi masa Sahihul Bukhari, sufi ne mai aqidan Asha'ira. Imamun Nawawi mai Muslim, Ibn Hajar al-Haythami, Imamu Suyuti, waɗannan dukkan su fa sufaye ne, gimagiman sufaye fa, masu aqidan Asha'ira, masu aqidan fana'i, masu aqida irin ta sufaye ta wannan soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din fa. To su a gurin su shine mushrikai, waɗannan ba su bane sunna. To idan su Imamun Nawawi ba su zama masu kare sunna ba, sunnan ma su waye ma suka kare sunnan manzon Allah? Wallahi sufaye ne suka kare sunnan manzon Allah. Safsada ne kuka yi da makirci da kutungwila da tuggu, bayan an karfafe ku da duk abin da a karfafe ku domin ku zo ku shigar da farfaganda cikin al'umma, ku kwace kalman sunna kuna amfani da shi. To yau idan misali an dangana muku sunnan kuna amfani da shi, gashi kun jawo laifinku ya sa ana zagin manzon Allah, laifinku ya sa ana zagin musulunci, sabila da iskancin da kuke yi na ta'addanci da zubar da jinin mutane, sai ana ce musulunci ne ya saka. Sabila da kuna amfani da kalmar sunan sunna kun cutar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarya kake, ba sunna kake nufi ba, san zuciyanka kake nufi wannan. Dan haka da ka gane kowace gauta ja ce, shi dai bata sha rana ba. Duk wanda kaji yana intisabi zuwa ga wannan makarantar na salafiya ko na wahabiyya ko na waɗannan abun, wallahi wallahi sai dai idan baka matse shi ba. In ka matse shi, ka matse shi, wallahi sai ka ji yana fitar maka da hamasata a zuciyarsa na kin manzon Allah. Wannan haka Allah ya halicce su. Sabila da haka maganan da yake cewa muna kin sunna, a'a, Muna so mu ɗaukaka annabi sama da darajarsa, a'a muna ɗibo malamanmu da sauransu, muna ƙin suna da sauransu. Wannan duka ƙarya ne, shati faɗi ne. So suke yi su guje ma wannan ƙadiyyan, kuma wallahi wannan ƙadiyyan ba ku isa ku guje mata ba. Mu ne bala'in da yake gaban ku yanzu. Mu dan wannan aikin Allah ya halicce mu, ba dare ba rana. Wannan shine aikin mu. Wannan shine aikin mu.
Muka ce a bauta ma Allah shi kadai, sai a hada annabi. Annabi ga da ba ku yin sunnarsa, amma kuna son labudda sai an shigar da shi cikin rububiyya ko cikin uluhiyya, ba za ta yi ba, don ba haka ya karantar ba.
Kaji dan amore, wai idan an ce a bauta ma Allah sai mu ce sai mun haɗa Allah da manzan Allah, sai mun ba wa manzan Allah rububiyya. In kuma an ce mu bi sunnansa mu ki bin sunnansa, wannan ƙarya kake yi. Haɗa Allah da manzan Allah ba da mu bar haɗa Allah da manzan Allah ba. Mu a gurin mu haɗa Allah da manzan Allah ba shirka bane. Mu a gurin mu haɗa Allah da manzan Allah cika ne, kamalan imani ne, saboda imanin ba za ta cika ba sai an haɗa Allah da manzan Allah, kuma Allah ne muka ga ya haɗa kansa da manzan Allah. Duk ayoyin Alkur'ani idan ka bi zaka ga Allah yana haɗa kansa da manzan Allah. Duk abin da zaka ga Allah ya yi shi na cikan imanin nan da musuluncin nan, to da annabi Allah yake haɗa shi, yake haɗa kansa. Annabi ba sharikin Allah bane, annabi ɗan aikin Allah ne. Wa adi'u Allah wa adi'ur rasula, man yudi'ir rasula faqad ata Allah, wallahu wa rasuluhu ahqqu an yurduhu, innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu wa ma naqamu illa an agnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi. Wa rasuluhu wa rasuluhu baka isa ba ka rabe shi. Wa adi'u Allah wa adi'ur rasula, baka isa ka rabe Allah da manzon Allah ba. Idan kuma a gurin ka hada Allah da manzon Allah shine an ɗaukaka manzon Allah an kai shi wajen rububiyya, to shikenan a sallah ka cire sunan annabi, a iqama ka cire sunan annabi, a kiran sallah ka cire sunan annabi. Wannan shine abin da zai tabbatar da baka kai manzon Allah maqamin rububiyya ba. Me rububiyyan ne? Wannan fa makirci da kutun gwilan shi yasa suka raba tauhidi kashi uku. Shine kuma raba tauhidi kashi uku shine kazama, ita ce mafi munin bid'an da aka kirkire ta a addinin musulunci wanda ba za a yafe ba. Allah ba zai yafe ba. Duk wata bid'an da aka kirkire ta a musulunci, wallahi babu bid'an da ta kai raba tauhidi kashi uku. Kuma an yi ne domin a hana tawassuli, a hana tabarruki, a samu daman da da a zubar da jinin musulmi kuma na ce la ilaha illallah, a samu daman da za a kafirta musulmi yana ce la ilaha illallah, a samu daman da za a gwara kan musulmi, al'umman musulmi su zamanto mutashahinuna fi ma bainahum mutabagiduna mutasharzimun, a watsa kan al'umman musulmi. Wannan shine dalilin raba tauhidi kashi uku. Karka dada kar ka kara. Dan haka ɗaukaka matsayin manzon Allah ba za mu bar ɗaukakawa ba, Allah ne ya ɗaukaka shi. Allahn da ya tashi ɗaukaka matsayinsa ma sai da ya kere da shi duk wani makamin da za a nuna, makamin da wani halitta ya taɓa zuwa wannan wajen, sai da Allah ya kera annabi da wannan makamin. A gurin da kuke ce a nan Allahn ku yake zaune, to a nan makamin annabi yake, nan annabi ya hau. Tunda ku Allah ku ina akan al'arshi yake, to annabi shi kuma makaminsa ba sammai bane, makaminsa saman al'arshi ne. Asrabika Allahu laylan iz mala'ikuhu والرسل في المسجد الأقصى على قدمي لما خطرت بهم التفوا بسيدهم كالشهب بالبدر أو كالجند بالألم حتى أتيت مقاما لا يطار لها على جناه ولا يسعى على قدم وقيل كل نبي عند رتبته ويا محمد هذا الأرش فاستلم. Wurin da ku Allahn kun yake, to manzan Allah saboda girmansa sai da ya ƙetare sammai, ya ƙetare kowane mala'ika, ya ƙetare kowane manzo, ya ƙetare duk wani mai makami, ya shige rafrafu. Bayan ya shige rafrafu ya ɗale al'arshu, nan ne makamin manzan Allah. A aƙidan kuma kun ce ranar alkiyama Allah dai matsa ya za ku ya saka annabi Muhammad a gefen sai ya zauna, babu shi a aƙidan ku? To idan kun tabbatar da wannan aƙidan da kuka ce akan za ku da a bawa manzan Allah guri ya zauna, ba ya ɗauko shi ya kawo shi kusa da shi ba kenan? Inda ya abu aƙidan kuma a sallama muku a mummunan aƙidan ku, kazaman aƙidan ku na tajisimi, na jikkita Allah, aƙida irin na Yahudu da Nasara. Kada ku yarda ku buɗe wannan dagan. Wallahi tallahi in kuka buɗe wannan dagan, wallahi na cikin kabari sai ya fi ku samun sassauci. Na cikin kabari sai ya fi ku samun sassauci. Kar ku buɗe wannan dagan. Idan kuka buɗe wannan dagan muka saka ku a gaba, muka tara muku ƙarfinmu, wallahi tallahi sai kun rasa farcen susa, wallahi sai kun rasa. Ku bar mu mu karantar da mutane, ku bar mu mu yaɗa san manzan Allah, ku je ku yi abin da za ku yi, mu yi abin da za mu yi.
Idan kuma kuka ce za ku na shiga alfarman manzan Allah, wallahi wallahi tallahi ba za ku zauna lafiya ba, ba za ku zauna lafiya ba. Eh, ba za ku zauna lafiya ba. Ya halifuna billahi ma qalu wala qad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu. Suna ce ba su faɗa ba, kuma wallahi sun faɗa. Sun faɗi kalman kafirci bayan da suna ikirarin su musulmi ne, kuma sun himmatu da abin da ba su samu ba. Abin da suka himmatu da shi din shine su ɓata manzan Allah, su kaskanta manzan Allah, su nuna annabi bai kai ba. Annabi kuma ya kai, ya kai, ya kai, ya kai, ya shige kaiwa ma. Wannan abin da kuke ba zai rage Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da komai ba.
Yayi daidai. Ba a neman taimakon kowa sai Allah. Ba a neman taimakon manzon Allah. Ba a neman taimakon mala'ika Jibril. Ba a neman taimakon kowane wali. Dole kuskure. Amma ai mutum ya so da
A cikin wannan maganar nasa akwai safsada, kuma akwai iskanci da rashin mutunci a ciki. Safsadin da yake cikin wannan magana, ba a neman taimakon kowa sai Allah. Dama waye ce maka ana neman taimakon wani? Waye ce maka akwai wanda yake bada wani abu in ba Allah ba? Babu. Dama ba a neman taimakon kowa sai Allah. Amma duk ƙaryanka baka san yadda Allah yake ba, akwai wanda su suka nuna maka yadda Allah yake, kuma sai ka bi su ka isa gurin Allah. Wa anta babullahi ayyu mri'in atahu min ghayrika la yadkhulu. Allah da zaka nemi taimakon san, waye nuna maka ka nemi taimakon Allah? Annabi. Ashe da ya nuna maka ka nemi taimakon Allah bai taimake ka ba? Jama'a, idan safsadan da ayi, waye mai warkar da cuta ne? Allah. Me yasa muke tashi mu je gurin likita mu nemi magani? Idan likita ya bamu magani muka warke, Allah ne ya warkar da mu ko likita? Allah. A'a. Wa yake bada arziki ne? Allah. Me yasa muke tashi mu je kasuwa mu nemi kuɗi? Neman arziki muke. Me yasa ba da mu zauna arzikin ya zo ya same mu a gida ba? Idan muka je muka samu kuɗi a kasuwa, kasuwa ta bamu kuɗi ko Allah? Allah. A'a. Wane ne yake ilmantarwa ne? Idan muka tashi muka je gurin malami ya karantar da mu ilimi, Allah ne ya bamu ilimi ko malamin ne ya bamu? Allah. To idan muka tashi muka zo gurin manzon Allah muka ce annabi ka taimake mu, annabi ya taimake mu, Allah ne ya taimake mu. Malam jahili, malam kidahumi wanda baka gane yadda aka fuskanta ba. Ana magana na girmama manzon Allah, amma da ke wasun ku dabbobi ne. Walaqad zara'ana li jahannama kaseeran min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yabsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una ulaika kalan ami. Kun toshe zuciyanku. Ba a neman taimakon kowa sai Allah. Eh, ba a neman taimakon kowa sai Allah, amma kuma taimakon da Allah yake bayarwa ta hannun wani yake zuwa. Allah shi ke rayawa, shi ke kashewa. Amma wani zai iya raya ka, wani zai iya kashe ka. Allah shi ke bayarwa, shi ke kwacewa. Wani zai iya baka, wani zai iya kwacewa. Allah shi ke ɗaukakawa, shi ke kaskantawa. Wani zai iya ɗaukaka ka, wani zai iya kaskanta ka. To wannan duka dabarbaru ne na ƙarya kawai da neman yadda za a fake da magana. Amma waye ya ce ba Allah bane yake taimakawa? Allah ne yake taimakawa. Amman yujibul mudarra iza da'a wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah. Babu wanda yake taimakawa idan ba Allah ba. Amma taimakon Allah duk yana zuwa ne ta hannun halittun Allah, kuma duk halittun Allah babu wanda ya kai manzan Allah. Dan haka duk taimakon da zaka iya nema a gurin wani, idan ka tattara ka kai wa manzan Allah, Allah zai iya yi, Allah zai yi wannan abin sabila da ka kai wajen wanda tsakaninsa da Allah babu shamaki. Ya ku jama'a, ku sani fa, addu'a idan ka yi addu'an mu'allaki ne tsakanin sama da ƙasa, sai ka yi salati wa annabi. Imam Shafi'i yana ce ya ahla baiti rasulillahi hubbukum fardun min Allah fil qur'ani anzalahu yakfikum min azimil qadri annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Ya ku iyalan annabi, san ku dole ne, inji Imam Shafi'i. Wanda bai so ku ba, wanda bai so ku ba, ko sallah yayi ma ba a karban sallan. Wanda bai muku salati ba da gangan, ko sallah yayi ba za a karɓi sallan ba. To yanzu idan annabi in baka masa salati ba, ba da a karɓi sallan ka ba, shi annabi bai taimake ka ba. Da fa annabi ake ɗaukaka ibadanka, ibadanka ya tashi ya je gurin Allah, Allah ya karɓa. Saboda haka wannan magana rashin kunya ne ma annabi, kuma wannan magana zagin annabi ne, cin zarafi ne ga annabi, nuna ma annabi ya gaza ne. Kuma wanda suke ce wannan magana da ya faɗa daidai ne, su kansu a zuciyarsu sun san ba daidai ba ne. Dan yau idan manzon Allah zai bayyana, wanda ku kuke ce maganan da ya faɗa ɗin daidai ne, a ce ku je ku tsaya a gaban annabi ku ce annabi ko kai ba mu neman taimakonka, idan kuna da imani ba za ku yi ba. Sai dai dama zuciyar da Allah ya yanke ta, wa man yudilillahu falan tajida lahu waliyan murshida, wanda Allah ya batar da shi ba za ka samu mai shiryar da shi ba. Saboda haka kaga duk hujjoji da yake bibiya yake tarahum Akan waɗannan mutane, kaga mun kawo musu wancan hadisi wanda ya zo a cikin Al'adabul Mufrad na al-Imam al-Bukhari, wanda Ibn Taymiyyah ya kawo a cikin Al-Kalimut Tayyib, wanda Ibn al-Qayyim ya masa sharhi da Al-Wabilus Sayyib, hadisin Abdullahi Ibn Umar, ingantaccen hadisi wanda Abu Nu'aym ya ce Sufiyanu ya ba mu labari daga Ishaqa daga Abdurrahman ibn Sa'ad ya ce kafan Ibn Umar ya kage. Faƙala lahu rajulun, sai wani ya ce masa: "Uzkur ahabban nasi ilaika, ka kira wanda ka fi so." Faƙala, sai ya ce: "Ya Muhammad." Sai ya kira sunan manzon Allah, sai kafansa ya sake. Wannan hadisin na Bukhari ne a cikin Al'adabul Mufrad. Wannan hadisin Ibnu Taymiya ya kawo shi a cikin Alkalimut Tayyib, babin da ya masa suna da faslun fir rajuli idza khadarat rijluhu, shafi na 88. Duk wannan ba hujjoji ba ne a gurin ku ko? Sai an kawo hadisin shafa'a ma sai a ce ai ba muna maganan ceto ran kiyama ba ne, muna magana a duniya ne. Ka raba duniya da lahira. Eh, a lahira ne kake neman taimakon sa, amma a nan duniya baka neman taimakon sa. To ai wanda ya ce baya tare da kai da safe, dan da yamma ya zo ya ce yana son ka, ƙarya ke yi. Wanda ya ce ban neman taimakon ka da rana, da daddare ya ce ina neman taimakon ka, ƙarya yake yi. Bala'i ya gani, bala'i ya gani malam, bala'i ya gani malam, bala'i ya gani malam. Wallahi waɗannan mutanen, wallahi waɗannan mutanen, kun ɗauko ƙadiyyan da za ku yi bombing ɗin kanku, kun ɗauko ƙadiyyan da za ku yi bombing ɗin kanku. Na rantse da billahi allazi la ilaha illa huwa, ba gudu ba ja da baya. Babu wani wanda ya isa ya rufe darajar manzon Allah, babu wani wanda ya isa ya hana a nemi ɗaukin Allah da ɗaukin manzon Allah, babu wani wanda ya isa ya nema, ba wanda ya isa ya hana, ba wanda ya isa ya hana, ba wanda ya isa ya hana. Ga hadisi nan ingantacce wanda Tabarani ya kawo shi cikin Al-Mu'jamul Kabir, shafi na 100 ko ku hadisi na 117. Yana da shahidi daga hadisin Abdullahi ibn Abbas wanda Al-Bazzar ya kawo a cikin Musnad ɗinsa, Imam Al-Baihaqi ya kawo a cikin Shu'abul Iman, Ibn Shayba ya kawo a cikin Al-Musannaf. Yana da shahidi daga hadisin Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu wanda shi ma Tabarani ya kawo. Abu Ya'la yana da hadisin cikin Musnad ɗinsa, Ibn Sinni yana da shi a cikin Amalul Yawmi wal Laila, yana nan cikin Abu Ya'la. Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo shi a cikin Al-Matalibul Aliyya. Gashi nan dai hadisin nan wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: Iza adalla ahadukum shay'an aw arada ahadukum aunan wa huwa bi ardin laysa biha anisun falyaqul: ya ibadallahi a'inuni, ya ibadallahi agisuni, fa inna lillahi ibadallahi nara. Wannan hadisin da yake da waɗannan ɗuruq ɗin, annabi ya ce wanda ya shiga cikin ƙaƙani yana neman taimako a cikin sahara, ya kwala kira ce: "Ya ku bayan Allah, ku zo ku taimaka ma." Annabi ya ce saboda akwai ɓoyayyun bayan Allah wanda ba mu ganin su. Hujja ne yake magana malam, ba molanka ba. Kawai ka zo ka zauna dolo, ka zauna akan kujera kana sake baki kawai kana magana an yi shirka ma Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shine hujja, shine hujja. Haka ake fassara Alqur'ani? Gaya gaya ka Allah ya wadaran jahili, Allah wadaran jahili.
Kuskuren sa ne, amma da aqida haka take. Mu shine ma'anar iyyaka na'budu iyyaka nasta'in. Allah kai kadai muke bauta, kuma Allah gare kadai muke neman taimako, kuma haka annabi ya karanta su. In ka ce a'a wallahi ana neman taimako annabi, to kai mushriki ne.
Kaga a nan wajen da ya ce idan ka ce ana neman taimakon annabi kai mushriki ne, to a nan wajen ya zagi sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina. Wallahi wannan abu ne mai sauƙi. Mu yanzu ba za mu juyar da akalan kadiyan mu na Bauchi zuwa wannan matsalan ba, amma Mansur Sokoto, idan dai gaskiya kake nema, ka zo a yi zama da kai, ka zo a yi zama da kai. Ni zan girmama furfuranka, ba matsala, ba matsala, zan girmama furfuranka, zan baka akalana. Ka zo a yi zama da kai a kyankyashe wannan maganan da ka faɗa na duk wanda ya nemi taimakon annabi mushriki ne. Wallahi sai an samu ka shirkantar da sahabbai, ka shirkantar da tabi'ai, ka shirkantar da tabi'u tabi'ina. Domin wallahi sahabbai sun nemi taimakon annabi, ba taimakon annabi ba, abin da yake kusa da annabi ma wallahi sun nemi taimakon sa. Wallahi sai mun samu tabi'ai sun nemi taimakon annabi. Wallahi sai mun samu al-Imamu Abu Hanifatan Nu'man fa a cikin shahararrun baitocinsa: ya sayyida sadati ji'tuka qasidan arjuri daka wa ahtami bihi maka. Al-Imamu Abu Hanifa fa, wanda malami ne na Imamu Malik, gaba ɗaya mazhabobin nan mazhaban Hanafiya ita ta kyankyashe su gaba ɗaya, shi yake wannan baitocin: ya sayyida sadati ji'tuka qasidan Na zo ina nufin ka, arjuri daka, ina neman yardanka ya annabi, wa ahtami bihi maka, ina neman kariya da kariyanka. Wallahi na rantse ya khairul kala'iqi, ya fiyayyen halittun Allah, inna li qalbun mashukun, ina da zuciyan da ke bege, la yarumu siwaka, bai neman wani in ba kai ba. Wa bi haqqi jahika, na rantse da matsayinka, innani bika mugrimun, ina mayatanka. Wallahu ya'lamu innani ahwaka, Allah ya san ina maka son iyaka. Anta allazi laulaka ma kulika mri'un, kai ne wanda ba dan kai ba da ba a halicci mutum ba. Kalla, ba haka ba, wala kulikal wara laulaka, ba dan kai ba ma da ba a halicci halittu ba. Anta allazi min nurikal badru tasa, kai ne wanda da hasken ka wata ya tufata. Wa shamsu mushrikatan bi nuri, ba haka, rana ma tana haske ne da hasken kwarjininka. Ah, haba malam, ai idan ka ce a nemi taimakon annabi shirka ne, to ka ba ma kanka wukan da za a yanka ka. Saboda sahabbai sun nema kuma a gaban annabi bai hana su ba. Ibnu Taymiyya ma gashi yana tabbatar da ina neman taimako kace zalla. Ibnu Taymiyya gashi nan yana tabbatar da za a iya neman taimakon wanda yake raye, za a iya neman taimakonsa, a nemi Allah ya yi abu dan shi. Domin hujjan da ya kawo kenan cikin Alka'idar Jalila, abin da hujjan da ya kawo kenan, ya ce za a iya neman taimako a yi istisqa'i da salihi, kula da inna kunna iza ajdabna na tawassalu ila Allah bi nabiyina. Da a iya tawassuli da Al-Abbas, sai dai abin da yasa ba da a yi tawassuli da manzon Allah ba sabiya da annabi yayi wafati. Tunin kuma malamai suka raraki Ibnu Taymiyya a gurin, suka ce masa kai baka iya istinbadin hukunci ba, baka san yadda zaka yi maka ba mu abin naka kariya ba. Da sahabbai suka da Sayyidina Umar ya ce inna kunna iza ajdabna, yana nufin ya Allah, idan annabi na raye yana amfani da ruwa, zaka ba mu ruwa don shi. To ya Allah, yau annabi baya nan, amma ga makusancinsa Al-Abbasu, in ba a bayar dan mu ba, ga Al-Abbasu a bayar dan shi, dan su. Ana nufin haddasa jihi za a iya roƙon Allah ya bayar. Akwai wata istinbadi da na ji Professor Makari ya bayar, istinbadi mai ƙarfi, ya ce ɗayan biyu ne. Idan ka ce maganan da Ibnu Taymiyya ya hatsarinta biyu ne. Idan ka ce ba za a iya neman albarkan annabi ko a yi tawassuli da annabi yana raye ba, bayan ya yi wafati ba za a iya ba, amma idan yana raye za a iya, to ɗayan biyu ne. Kana nufin in ma ya zama Allah dan ganin idansa yake yi, dan ganin idansa Allah yake yi, in ma kuma ya zamanto Allah Ubangiji, magana guda biyu dai ya faɗa, wanda wato dir'i ne mai ƙarfin gaske, wanda ko Ibnu Taymiyya aka zo aka bashi wannan aka ce masa to ka haɗa maganan naka ya fita, ba zai iya haɗawa ba, ba zai iya haɗawa ba. Jama'a mu sani fa, shi kansa maganan istigasan nan tun farkon sahabbai har zuwa ƙarni huɗu biyar ba a samu wanda ya taɓa hanawa ba sai Ibnu Taymiyya fa, ba a samu ba fa. Kuma wallahi tallahi Ibnu Taymiyya malami ne, jijjigegen malami ne dake, amma wallahi a malaman musulunci na duniya bai kai sauro ba, kai bai kai ƙwayan zarra ba. Shi fa philosophy ne fa, iliminsa yawanta shine falsafa ce da safsaba fa gaba ɗaya fa. Malami ne kan bi ma'anar kalima, malami ne da duk duniya ta nuna yatsa ta ce Ibnu Taymiyya malami ne, amma idan aka kara shi da malaman zamanin sa ma wallahi gudu zai iya buya. Shine fa ya hana tawassuli din fa da tabarruki din fa, shine ya hana fa, ya ce kar a yi, kuma ya bar mutane suna zuwa suna neman albarkansa, suna neman tawassulinsa. Ya zo yana istinba'i ma, ya yi iddi'a'in nubuwa, istam tanabba sosai. Je kaka bibiya maganganunsa, maganganunsa da su baka hujja akan yayi da awan annabta. Dan ya ce ana bashi labari kaza kaza kaza, yakan karɓo hadisi ma ta mafarki, duka Ibnu Taymiyya ya faɗa. Amma wa mali haula'il qaumi la yakaduna yafqahuna qawla. Zuciyansu ya zama kasakril asam, kaman kurman dutse, baya fahimtar gaskiya. Mu yanzu ku ba abun kunya ba ne, mu mun ja daga mun ce muna kare manzon Allah, ku kuma kun ja daga kun ce kuna kare Idrisu. Idrisu kuke karewa, kun bar kare manzon Allah. Idrisu da ya zage ku, ya zagi iyayenku, ya zagi kakanninku, ya zagi danginku, Idrisu da ya tozarta ku, Idrisu kuke karewa, kuka bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ku kare shi ko kar ku kare shi, ku taimake shi ko kar ku taimake shi, ku kawo masa ɗauki ko kar ku kawo masa ɗauki, Allah zai kunyata shi, kuma Allah zai kunyata ku. Duk wanda yake jin cewa ya kai kwanjinsa, ya kai a yi magana da shi, A wannan matsalar na istigasa da tawassuli da tabarruki, dan Allah ya bari idan an saka Idris Dutsen Tanshi a fursuna, ya zo za mu tattauna da shi. Ya zo bayan an gama, mun gama da kadiyan wannan, an rufe shi, an gama da shi, to ya zo da mu tattauna da shi. Amma yanzu ba mu da wannan lokacin da tattauna wannan kadiyya, ba mu da ita. Sai dai za mu faɗa wa mutane hujja domin su gane cewa waɗannan mutane da wauta suke ƙoƙarin su kare ƙarya, da wauta ne kawai da son zuciya.
Kuma ya hana a yi haka. Shi yasa kullum ce yake ku aje ni matsayina. La tutruni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, innama ana abd, yaqulu Abdullahi. Kar ku wuce gona da iri da ni yadda Kiristoci suka ma Jesus.
Wannan hadisin da ka jawo, wannan yana daga cikin halinku, ku fassara abu ba yanda yake ba. Yana daga cikin halinku ku harrafa abu. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa nasu hazzan mimma zukiru bihi. Halin Yahudawa, su canja maganan Allah, su ɗauko maganansu da son zuciyarsu sai su raba a cikin maganan Allah domin su isar da saƙonsu. Burinsu ba saƙon Allah ya isa ba, saƙonsu ya isa. To abinda Mansur Sakkwato yake kenan ana, ya canja maganan manzan Allah. La tuturuni kama atratin nasara ibn Maryam, kar ku kwanzaga ni kaman yanda nasara suka kwanzaga dan Maryam. Ai manzan Allah ya bada karina, kama atratin nasara. Manzan Allah ba cewa kawai yayi la tuduruni ya ja baki yayi shiru ba, kar ku yabe ni, kar ku kambama ni, ba haka bane. Kuma yau idan manzon Allah ya ce la tuduruni, la tuturuni kama atratin nasara ibn Maryam, sai muka je Qur'ani muka ga Allah yana ce lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Za mu biye matawadi'un manzon Allah ne ko kuma za mu biye ma umarnin Allah ne? Umarnin Allah za mu biye wa. Annabi yana da tawadi'u. Ba shi ya ce la tufaddiluni ala Musa ba, kar ku ce na fi Musa. Ya fi Musa ko bai mu Musa ba? Shine ma ya ce la tufaddilu bainal anbiya'i, kar kuna fifita tsakanin annabawa. Akan duba lokacin da annabi yayi magana da kadiyar da ta sa yayi magana da kuma halin da annabi yayi magana a ciki, sai a hukunta magana. Ba kawai akan ɗauko magana da ka bane kawai. Kowace magana tana buƙatan menene sabab na magana, ba'is da ya tada magana, wani hal ne halul mustami'in a wannan lokacin, sai a auna magana. Lokacin da manzon Allah ya ce la tufaddilu bainal anbiya'i, wani lokaci ne da sahabin manzon Allah da wani Bayahudi, Bayahudan yana magana sai yake ce wallazi istafa Musa alal alamina, na rantse da wanda ya zaɓi Musa akan talikai. Wannan sahabin annabi sai ya kwarmata masa mari, ya ce taqulu haza war rasulu baina azhurina, zaka faɗi haka annabi yana cikin mu? Rigima har aka zo gaban manzon Allah, annabi sai ya ce to kada kuna fifita tsakanin annabawa. Annabi ya yi haka ne domin kar a keta wani annabi, domin girmama annabi, amma ba dan bai fi annabi Musa ba. Walaqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'din tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. Waɗannan manzanni mun fifita wasu a cikin wasu akan wasu. Akwai wanda suka yi magana da Allah, wa rafa'a ba'dahum darajatin. Malaman tafsiri jamhur sun ce wa rafa'a ba'dahum anan annabi shi kadai ne ba'dahum ɗin nan. Mun daga darajar shashe, shashen nan shine annabi fa, shi kadai fa shashe. An kawo manzannin a gefe guda sai aka ce ga shashe kuma mun daga su, annabi shine shashen fa. La taduruni kama atratin nasara ibn Maryam, annabi yana nufin kad kuna faɗa min abin da nasara suka faɗa ma annabinsu, suka ce annabinsu Allah ne, sabila da abubuwan da suka gani na mamaki ga wannan annabi, na raya macacce da sauransu, da kuma batan da zuciyansu ya kurɓa da halaka. To ni kar ku min haka, kar abubuwan mamaki ne yasa ku ce ni Allah ne, kar girmama ne yasa ku ce ni Allah ne, kar kaza ya ce kusa. Annabi ba sai da ya addu'a ya ce ya Allah kar ka mayar da ni abun bauta a bayana. To yanzu da kuka ce muna bautan annabi, ba a amsa addu'an annabi ba kenan? Eh, ba wanda ya isa ya bauta wa manzon Allah. Annabi ya yi addu'a kuma Allah ya amsa. Ya Allah kar ka mayar da ni dodon da ana bauta bayana. Kuma wallahi Allah ya amsa addu'an annabi. Babu wanda zai nufi gun annabi yana nufin cewa annabi yake so ya bautawa, yana nufin gurin ne sabila da ya san anan Allah da a samu Allah. Lokacin da annabi kan yayi hijira ne kan daga Makka zuwa Madina, garin Makka kan ba ita ce mahabadul wahayi ba, ba ita ce kasan annabawa ba, ba a nan Baitullahi Ka'aba yake ba, ba a nan asiran Annabi Ibrahim da ya bubbune ba a nan suke ba. Amma lokacin da annabi ya hijira daga Makka ya dawo Madina, sai Allah ya ce wanda ya taso daga Makka ya zo Madina kaman wanda ya bar gurin wani ne ya zo gurin Allah da manzan Allah. Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi, Summa yudrikul mautu faqad waqa ajruhu ala Allah, Suratul Nisa'i. Wanda ya fito daga gidansa zai yi hijira zuwa ga Allah da manzan Allah. Kaga kaman an Allah fa mai Baitullahi al-Maqdis din fa gashi can yana cewa duk wanda ya je Madina ya je gurin Allah da manzan Allah ne, Allah ma na can. Ku ba ku fahimci manzan Allah ba ne kan haka, jahilcin ku da manzan Allah har ya kai wannan matsayin. Ku kuna ganin in an hada annabi da Allah shikenan, an hada an ba ma annabi rububiyya kenan. Yanzu ku haka kuke tuntuni, dama kallon da muke muku a sha haka kuke. Ya subhanallah, ya subhanallah, me ya makantar da wannan zuciyan haka? Annabi ya shige gaban wasa, annabi ba abun wasa ba ne. Wannan la tuduruni din da ya kawo din taharifi ne, wallahi wallahi tallahi taharifi, ya canja maganar manzon Allah. Annabi ya ce a girmama shi. Annabi ya taba shigowa ya samu sahabbai suna hiran annabawa. Wannan yana ce ba mai ban mamaki kamar Musa, wannan yana ce ba mai ban mamaki kamar Isa, wannan yana ce babu mai ban mamaki kamar Ibrahim, wannan yana ce kaza, wannan yana ce kaza. Annabi da ya shigo sai ya ce duk wanda kuka yabe su haka ne. Musa kalimullahi wa huwa kazalik, wa Isa ruhullahi wa huwa kazalik, wa Ibrahimu kalilur rahmani wa huwa kazalik, wa Musa najiyullahi wa huwa kazalik. Annabi sai ya ce wa ana habibullah, ni kuma ni ne masoyin Allah. Wa biyadi liwa'ul hamd, tutan godiya yana hannuna. Adamu wa man duna hutata liwa'i, da Adamun da ƴaƴansa duka da su biyo baya ne ranar alkiyama. Me annabi yake nuna maka a nan? Kar ka mance da annabi ka je kana kama wanda ba su kai manzon Allah ba. Annabi ganin Sayyidina Umar yayi da Attaura yana karantawa yace kai Umar ka sani yau da Musa zai dawo babu abin da zai kai shi gurin Allah sai dai ya dawo ya bi ni, sai dai ya dawo ya bi ni, ni Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan la tuduruni din gaskiya Dr. Mansur fahimtan ka da wannan hadisin kaɗan ne. Ka je ka ɗauko Qul hazihi sabiliya na Dr. Muhammad Al-Alawi ka karanta, na ƙare ka da wannan. In ka karanta idan dai gaskiya kake nema da ka sauka akan wannan fagamniyan da kake yi. Allah ya gyara mana.
Alaihi salam, ni bawa ne, ku tsayar da ni inda Allah ya tsayar da ni. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa wama anzalna ala abdina yawm al-furqan. To haka manzo Allah Abdullahi ne. In ka ɗauki sifofin Allah ka bashi, to ya nuna ka jahilci karantarwa.
To ku yanzu a tsammanin ku da aka ce wa ma anzalna ala abdina, ko subhanallazi asra bi abdihi, ko tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi, ko wa innahu lamma qama Abdullahi, wannan abdu abdu din ko a gurin ku wato wani matsayi ne ƙasa ƙasa da da kaskanto da annabi zuwa ga wannan matsayin. Ko kun san me Abdullahi kuwa? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ajaban lil kuffari zadu dalalan lillazi fihi lil uqul ihtida'u. Kafirai suna bata ga abin da hankali ya kamata ya shiryu da wannan abu. Wannan abu ne da ya kamata ku gane matsayin manzon Allah ta nan. Abdullahi nan fa da Allah yake faɗa wa Annabi Muhammadu farran ne na farko na girma fa. Duk wani girman wanda zai je gurin Allah ta hata zillil ubudiyya zai isa gurin Allah. Annabi ne ya cika martaban ubudiyya cip cip, bai rage komai ba fa. Kuma an ce idan ka ji Allah ya ce Abdullahi nan ya yi shiru, to annabi kawai yake nufi. Amma duk sauran annabawa in ka ji an ce Abdu sai an ambaci sunansu a bayansu. Wazukur abdana Dawuda Zalait, annabi Dawud. Zikiru rahmati rabbika abdahu Zakariya, annabi Zakariya. Amma annabi in ka ji Allah ya ce lamma qama Abdullahi, subhanallazi asra bi abdihi, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi, ana nufin annabi Muhammadu ne. Kuma abin da zai maka daɗi, Allah sai yana jingina bawan gare shi, abdihi, abdihi, Abdullahi, subhanallazi asra bi abdihi. Malamai nan wajen asra bi abdihi din sun cire wata latifa, suka ce da Allah ya ce asra bi abdihi bai ce sara abduhu ba, sai fi'ilin ya zamanto ya zama muta'addi ta ƙarin da aka masa na hamza. Asra yusri, tsarki ya tabbata ga ubangijin da ya tafiyar da bawan. Bawan ba shi ya yi tafiyan ba, Allah ne ya yi tafiyan cikin bawan. Allah ya ƙara ma annabi daraja, Allah ya ƙara ma annabi daraja. Ya ku ‘yan uwa, ku san cewa wannan kadiya da ake kadiya ce ta kara manzan Allah, ba kadiya ba ce ta bambancin da yake tsakaninmu da izala da ɗariƙa, ba kadiya ba ce ta bambancin da yake tsakanin wata mazhaba da wata mazhaba. Wallahi bambanci ne na Gaskiya da ƙarya, da wanda suke so a ruguje annabi, da wanda suke so a ɗaura annabi. Amma Mansur Sakkwato, shawarin da zan baka, dan Allah kar ka sake taɓa wannan matsala. Dan Allah kar ka sake, dan Allah kar ka sake. Wallahi idan ka sake taɓa wannan matsalan, za mu tara maka ƙumumu wanda sai mun tada kiyamarka. Da Allah ka bari furfuranka ka ja mutuncinka kawai, furfuranka ta ja maka kimarka. Wallahi tallahi, annabi sallallahu alaihi wasallama da kake ganinsa, kimansa da martabansa a gurinmu wallahi ya fi kiman abin da kake tsammani. Yanzu shubu har da kuke ce ba a neman taimakon kowa sai Allah, ai Allah kawai shine da a nemi taimakonsa. Da Allah ya halicce ka, faɗowa kai daga sama? Ba uwarka bace ta haife ka? Ba mahaifinka ne ya kusanci gyatuman kai mata ciki ba ta haife ka? Da Allah ya tashi sai ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Allah ya hukunta kar abota ma kowa sai shi, a kyautata ma iyaye. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima waqfid lahumu janaha dhilli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ai idan iyayenka suna da kiman da Allah ya ce anushkuru li wali walidayka, ka gode mun, ka gode ma iyayenka, saboda iyayenka su suka haife ka, amma Allah shi ya halicce ka. To ai kuwa annabi yana da kiman da idan ka bauta ma Allah, ka gode ma Allah, ka nemi taimakon Allah, to ka dawo ka gode wa manzan Allah, ka nemi taimakon annabi domin annabi ya isar da kai gurin Allah. Ba ku gane nassi kwata kwata, ba ku gane nassi, ba ku gane nassi. Allah ya kyauta mana. Za mu tsaya a nan insha Allah, sai zuwa wani lokaci kuma insha Allah. Kuma karatu yana zuwa musalsal a jere a jere, ba gudu babu ja da baya, kuma ba za mu bar naciya akan wannan al'amari ba har sai Allah ya yi hukunci tsakaninmu da mu da ku, har sai Allah ya rabe tsakaninmu da mu da ku da gaskiya. Kuma Allah Ubangiji ya ɗaura annabi akan kowane irin ƙarfi, Allah ya ɗaura annabi akan kowane irin taron dangi. Allah ma ya ɗaura shi. Muna dai tahsilul hasili ne kawai. Kuma muna sanar da ku cewa alhamdulillah, Allah ya saka ma gwamnatin jiha, ta ba da umarnin a gudanar da duk abin da ya kamata domin daƙile mara gaskiya. Muna godiya ma gwamnati, Allah ya saka mata da alkhairi. Shari'a Commission, Allah ya saka ma shugaban ku Malam Mustapha Baba Ilela da masu dafa masa dangane da kawo ƙarshen zalunci da azzalumai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.